Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya samu saƙonni daga Rasha cewa a shirye take ta kula yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Bangarorin da ke fatan kafa sabuwar gwamnatin Jamus sun ce wato sun amince da ƙara kashe biliyoyin daloli domin inganta ɓangaren tsaron ƙasar. A Najeriya, masana na harsashen cewa farashin litar mai zai ci gaba da sauka a ƙasar sakamakon gasar kasuwanci da ake yi tsakanin kamfanin NNPCL da matatar man Dangote. To koya dillalan mai ke ji kan wannan lamari?
Muna ma 'yan Najeriya albishir, in dai aka ci gaba da tafiya a haka, muna sa rai don irin ₦500, 400, Allah da sai an zo an sai mai a gidajen man bi izinin lahira.
A jamhuriyar Nijar, gwamnan Maradi ya ƙaddamar da shirin sayar da shuga a kan farashi mai sauƙi, sai dai duba da yanayin matsin rayuwa da al'ummar yankin ke ciki, wasu na ganin cewa batun shuga ba shine ke abin da ke gabansu a halin yanzu ba.
Gwamnati ta yi bakin gwargwado, 'yan kasuwa da sauransu duka da wasu ƙungiyoyi.
Al'umma an taimaka musu kuma an yi bakin gwargwado. To sai dai al'umma abin da suka yi kallo, abincin da za su shi suka yi damuwa.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda aka aina dokar ta ɓaci a jihar Volta sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye wasu garuruwan yankin. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya samu kyawawan saƙonni daga Rasha cewa a shirye take da kulle yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Mr. Trump da ya faɗi hakan ne yayin da yake jawabi a zauren Majalisar Dokokin Amurka karan farko tun bayan da ya koma kan karagar mulki makonni 6 da suka gabata.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky.
Ya ce a yau ɗin nan na samu wata muhimmiyar wasiƙa daga shugaban ƙasar Ukraine Zelensky, inda ya ce Ukraine ma a shirye take ta hau teburin tattaunawa domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Mr. Zelensky da ya aiki da wasiƙan ne bayan da Amurka ta dakatar da duk wani tallafin kayan aikin soji da take baiwa Ukraine. A jawabin nasa dai, shugaba Trump ya kare matakin da ya ɗauka na sanya haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su ƙasashen Canada, wato ake shigowa da su daga ƙasashen Canada da Mexico da kuma China. Ya amince cewa manufar na iya haifar da abin da ya kira ƙanƙanin tangarɗa, amma ya ce harajin mataki ne na kare Amurkawa da ayyukansu da kuma masana'antu. Mr. Trump ya ƙara da cewa zai sanya irin waɗannan harajin kan dukkan ƙasashe a farkon watan Afrilu. Gwamnatin ƙasar China ta fitar da tsarin manufofin tattalin arzikinta na wannan shekarar. Shirin dai na da nufin haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kashi 5% yayin da ake neman bunƙasa amfanin wato amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida, a daidai lokacin da takun sakar kasuwanci da Amurka ke shafar kayayyakin da China ke fitarwa. Tun da farko dai gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙarin sama da kashi 7% kan kuɗaɗen da take shirya kashewa a ɓangaren tsaro a bana. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bangarorin da ke fatan kafa sabuwar gwamnatin Jamus sun amince da wani kunshin biliyoyin daloli da za a kashe a ɓangaren tsaro da ababen more rayuwa. Shugaba mai jiran gado Friedrich Merz ya ce barazanar da Turai ke fuskanta na nufin cewa dole ne a ɗauki mataki domin a magance inganta ɓangaren tsaro.
Erstens, angesichts der weiter zunehmenden
Ya ce bisa la'akari da yanayin barazanar da ake karuwa a Turai da kuma tarayyar Jamus, a bayyane yake cewa dole ne a gaggauta ƙarfafa ƙarfin tsaro na ƙasar mu da ma nahiyar baki ɗaya. Bangarorin biyu da za su gabatar da shawarwari ga majalisar dokokin ƙasar a mako mai zuwa don keɓe ƙarin kuɗaɗen tsaron da ake buƙata. Wani taron gaggawa na shugabannin ƙasashen Larabawa ya amince da wani kudirin da ƙasar Masar ta gabatar wanda ya saɓa wa ra'ayin shugaba Trump na mamaye Gaza da korar al'ummar Falisdinawa. Da yake magana a birnin Alkahira, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce shirin sake gina yankin zai tabbatar da cewa Falisdinawa sun ci gaba da zama a yankin su.
عملت مصر كذلك بالتعاون مع الأشقاء في
Ya ce Masar ta kuma yi aiki tare da 'yan uwanmu Falasɗinawa wajen kafa kwamitin gudanarwa na ƙwararru masu zaman kansu waɗanda za a baiwa amana tafiyar da zirin Gaza bisa ƙwarewar mambobinsa. Hamas da ta yi maraba da ƙudurin kafa wannan kwamiti, kuma Masar ta ce za ta nema wa shirin goyon baya a wani babban taron ƙasashen musulmi da za a yi a Saudiya ranar Juma'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Amurka, inda shugaba Trump ya gabatar da jawabi a gaban zauren majalisar dokokin ƙasar karin farko tun bayan da ya hau mulki a watan Janairun da ya gabata.
Shugaba Trump da ya kare manufofinsa na sanya wa ƙasashen Canada da Mexico haraji da kuma matakan da ya ɗauka domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da kuma Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wannan dai shine jawabin shugaba Donald Trump na farko da ya yi a gaban zauren majalisar dokokin ƙasar tun bayan da ya hau kan karagar mulki a watan Janairun da ya gabata. Ya bayyana cewa a cikin makonni 6 da ya yi a fadar White House ya ɗauki matakai domin sauya manufofin cikin gida na ƙasar da kuma na waje, waɗanda suka haɗa da korar baƙin haure tare da haramta shirye-shiryen da ke ƙarfafa yin luwaɗi da maɗigo da kuma auren jinsi.
We've ended the tyranny of so-called diversity, equity,
Ya ce mun kawo ƙarshen tsarin na danniya da ke ƙarfafa luwaɗi da maɗigo a ɗaukacin ma'aikatan tarayya da kamfanoni masu zaman kansu da kuma rundunar sojin ƙasarmu.
We believe that whether you are a doctor,
Mun yi amanar cewa ko da kai likita ne ko akawu ko loya ko wanda ke aiki a filin jirgin sama, ya kamata a ɗauke ka aiki ne tare da samun ƙarin girma kan ƙwarewarka, ba wai don launin fata ko jinsi ba. Game da harajin da ya sanya wa kayayyakin da ake shigowa da su cikin Amurka daga Canada da Mexico kuwa, shugaba Trump ya ce ya yi haka ne domin matsawa ƙasashen biyu lamba akan su ɗauki matakin daƙile ƙwayar fentanyl da ake safararta zuwa Amurka da kuma kwararar bakin haure. Shugaban ya la'akari da cewa matakin nasa kan iya kawo cikas ga wasu fannoni na ƙasar kamar noma, amma ya ikirarin cewa mataki ne da zai dawo da kimar Amurka tare da ƙarfafa tattalin arzikinta. Kuma shugaba Trump ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A cewarsa, dubbai 'yan Rasha da Ukraine ne ake kashewa a kowane mako, abu ne kuma da yake son ya kawo ƙarshen sa. Ya bayyana cewa shugaba Zelensky ya rubuta masa wasiƙa inda ya amince da zama kan teburin shawara domin kawo ƙarshen rikicin.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Ya ce tun da farko a yau na samu wata muhimmiyar wasiƙa daga shugaba Zelensky na Ukraine. Wasiƙar tana ƙunshe ne da saƙon da ke cewa Ukraine a shirye take ta hau kan teburin tattaunawa ba tare da ɓata lokaci ba domin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa. Game da rikicin Gabas ta Tsakiya kuwa, shugaba Trump ya ce yana aiki ba dare ba rana domin sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a zirin Gaza. Ya kuma tallata yarjejeniyarsa na samar da zaman lafiya a yankin da ake kira Abraham Accords da aka sanya wa hannu a farkon wa'adinsa kan mulki. Yana mai cewa za su ɗora ne akan wurin da aka tsaya.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ƙwararru kan harkokin makamashi a ƙasar suka ce farashin litar man fetur zai ci gaba da saukowa har zuwa tsakiyar shekarar nan sakamakon gasar sauke farashi da ake yi tsakanin manyan kamfanonin man ƙasar biyu. Wannan da ya biyo bayan da kamfanin NNPC ya bi sauna matatar man Dangote wajen sauke farashin litar mai zuwa naira 860. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tambayi Alhaji Salisu Tenten, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu wato Ipman a arewa maso yammacin Najeriya, yadda suka ji da wannan gasa da ake yi tsakanin manyan kamfanonin biyu.
Mu alhamdulillahi, a matsayinmu na dillalan man fetur, su gidajen mai masu zaman kansu, tsakani ga Allah mu muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mu a wannan lokaci na maganan kowa yana so a ce yau kayan shi ya fi na wannan sauƙi. Muna jira dama irin wannan ranar Allah ya kawo ta, kuma wallahi mun ji daɗi kuma muna cikin jin daɗi, alhamdulillah.
To wasu na hasashen cewa wannan kamar gasa da ake tsakanin waɗannan kamfanonin guda biyu za ta ci gaba ko kuma za ta sa farashin mai ci gaba da sauka har nan da zuwa tsakiyar wannan shekara. Ko kun hango haka?
Kwarai da gaske, ai duk wannan somu-somun an hau layin hakan kenan. Duk da dai ita kamfanin NNPCL Trading har yanzu ba mu gani a ƙasa ba. Kamar mu da muke 'yan kasuwa da muke hulɗa da su mu saya, ya kamata mu gani a template ɗin namu cewa to mu zo mu saya akan farashi kaza, mu sai da ma da al'umma. In kuma ka bi ta ɗaya ɓangaren, ta ɓangaren gidajen man su NNPCL Trading da yake ko ina a ƙasar nan, Wannan farashin dai tsohon farashi yana nan har yanzu, haka ne, ba su canja ba, kamar yadda shi Dangote yake da abin nan tsakanin shi da su MRS suke sayarwa akan naira 865, wani wurin 860, wani wurin 870. Amma dai muna hasashen hakan ya zama gaskiya da yardan Ubangiji.
To me ya kawo hakan? Domin mutane suna ta mamaki, ana cewa an sauko da farashi, amma kuma sai ka je gidan mai ka gan shi yana nan akan tsohon farashi.
Wallahi Malam Tangaza, ba za mu iya ganewa ba tunda mu ba daga wajen mu bane. Ina ganin wannan tambayan zai fi sauƙi in an samu su ma'aikatan hukumar ita NNPCL Trading ɗin. Tunda kaga a cikin website nasu in ka shiga za ka gani cewa sun rage farashi, amma a zahiri in ka zo wajen gidajen man su ba abin da suka canja, yana nan.
Yanzu kenan a nawa ake saida muku lita a can NNPC ɗin?
NNPC a farashin su, duk da dai mu da farashin nasu ya mana tsada, sai muka kulle su kawai, muka ɗungo muka koma muka je muka raja a Dangote ɗin akan farashin naira 835. Saboda idan ka saya 825, akwai naira 10 da ake biyan NNPPRA.
To amma me yasa ba a ganin wannan farashin a gidajen man ku?
Ai duk da faruwar wannan abin da sauransu yau kwana nawa ne, ai bai wuce kwana 3 ba. Kuma duk wanda muka ɗauko ɗin da kuma inda suke hanya ba su ƙaraso ba.
Don haka kenan kuna yi ma 'yan Najeriya albishir kenan cewa nan gaba farashin na litar mai a gidajen man ku zai sauko kenan.
Kwarai da gaske, insha Allahu muna ma 'yan Najeriya albishir, in dai aka ci gaba da tafiya a haka muna sa rai don irin naira 500, 400, Allah da sai an zo an sai mai a gidajen man bi izinin Allah.
To amma kun yi ƙoƙarin tuntuɓar shi kamfanin mai na ƙasa NNPC domin jin dalilan da ya sa gashi a rubuce an sauke farashi amma kuma daga depo ba a sauke ba?
Malaruna, mu ba ruwan ba sai mun musu magana ba, saboda abu ne a kasuwa, kai kana da shi, wannan yana da shi, ya rage ga mai saya.
Alhaji Salisu Tantan kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya a shiyar arewa maso yamma. Har ila yau dai muna Najeriya, inda al'ummar yankin Gashka da Gumti suka koka dangane da yadda suka ce masu gudanar da gandun dajin Gashka Gumti National Park ke musguna musu, musamman jami'an tsaro na sa kai na wata ƙungiya ta African Nature Investors da hukumar gandun dajin ta ɗauka. Mazauna yankin dai sun ce duk da cewa hukuncin kotu da suka samu a shekarar 1998 da kuma shekara ta 2022 ya ba su damar ci gaba da zama a yankin wanda suka gada, har yanzu suna ci gaba da fuskantar cin zali daga hannun waɗannan jami'an tsaro na sa kai. Sai dai hukumomin kula da gandun dajin sun ce iya waɗanda suka ƙetare iyakar da aka gindaya ne kawai suke kamawa. A Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Al'ummar yankin Gashka Gumti sun ce sun shafe tsawon shekaru jami'an tsaron na sa kai na gidauniyar African Nature Investors da hukumar kula da gandun dajin ta Gashka ta ɗauka suna yi musu barazana tare da tilasta musu tashi daga matsugunansu, duk da cewar akwai hukuncin da wata kotu ta yi na halasta musu zama a inda suke. Lamarin da ya yi kamari ne bayan da aka kama wasu matasa su bakwai ranar Asabar ɗin ƙarshen makon da ya gabata yayin da suka je ɗebo ruwa da neman abinci, sannan aka tafi da su zuwa Sir da ke jihar Taraba a cikin jirgi mai saukar ungulu. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin mazauna yankin ya yi min.
Kafin dai zuwa wannan mutanen African Nature Investor NGOs ɗin, mutane dai suna shigan park ɗin a yi arresting ɗinsu, a kai su kotu, a hukunta su. Ana nan ana yi a haka. To amma ana kawo wannan mutanen African Nature Investors ɗin nan, suka zo suka yi recruiting ƙananan yara, aka ɗauki magan makamai aka ba su, su zo idan suka haɗu da mutane su harbe, su kashe mutanen, su kashe dabbobin, a ƙoƙona gidajen mutane, a ƙoƙona rumbunan abincinsu, a kama mutum a ɗaure shi kwanaki a daji, a karɓi kuɗi a hannun mutane.
Kamar nawa suke karɓa a hannun mutanen?
Sai a karɓi 80,000, 100,000, 200,000 a hannun mutum.
Kun yi yunƙuri na sanar da hukumomi cewa ga halin da ake ciki?
Mun yi sosai, daga abun da ya kama daga sarakunanmu, mai anguwanninmu, har ya kai sarakunanmu, har ya kai senatocinmu, member mu, chairman na local government, police, DPO, SS, ba wani wanda ya kamata a ƙasar nan, har national security advisor mun kai masa kukan nan a rubuce.
Shi ma wani mazaunin yankin ya ce lamarin ya jefa su cikin zulumi, inda ya nemi gwamnati ta kawo musu ɗauki.
Kowane shekara dai mukan bamu da kwanciyar hankali, ana kashe mana 'ya'ya, ana ƙone mana dukiyoyi.
A je a kama mu, a kai mu hukuma, kotu ta daure mu. Muna son gwamnati ta sa ƙarshen wannan al'amarin. Wannan iyakan inda take na ya kamata a koma wurin a sai a wannan iyakan.
Barista Lamiɗa Labaran ɗaya ne daga cikin jami'an gidan gandun dajin na Gashaka Gumti National Park da ya keta jihohin Adamawa da Taraba, ya musanta waɗannan zarge-zarge.
Gaskiya shi ne National Park keɓantaccen guri ne wanda ake kira prohibited area.
To amma su suna cewa wani lokacin jami'an ku sukan koda mutane ba su ma karya ka'ida ba da ko kusa da wajen suka zo ana kama su, wanda kuma hakan yana shafar rayuwarsu ta yau da kullum.
Karya ne da a doka duk wanda yake da wani ya establish mu abun da ake musamman ma tun daga na zo nan akwai wasu abubuwan da dole ne ka ga tunda komai ya kamata mutum ya yi within the confine of the law. Doka ne ta yi hukumar National Park.